Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau Juma'a. Ine ma ɗaukacin al'ummar musulmin duniya barka da yau, barka da ranar Juma'a, da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Allah kuma ya albarkaci ko kuma ya sa albarka a cikin wannan rana. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkamu da wayewan gari, barkamu da safiyar yau tare da Alhaji Yaya Barista. Muna fata an waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri, barkamu da ranar Juma'a. Yau abin da na tashi da shi, zan tsokaci ne game da ƙasar Guinea Conakry. In muka duba, jiya aka kawo ƙarshen zaɓen raba gardama wanda dama tuntuni ake jira. A jiya ne aka kawo ƙarshen wannan zaɓe, kuma ranar Lahadi insha Allah mai zuwa ake sa ran za a gudanar da wannan zaɓe na raba gardama. Kuma zaɓen, in muka duba, zaɓe ne wanda ainihin zai ba wa Mamadi Doumbouya damar yin tazarce ko sake ainihin ci gaba da mulki na wannan ƙasa ta wato Guinea Conakry. Kuma in muka duba, har ila yau akwai tsamin dangantakar da ke tsakanin wannan shugaba na soja da kuma wato ainihin jigajigan 'yan siyasa da kuma wasu dai jam'iyyun siyasa a cikin wannan ƙasa. Mamadi Doumbouya, kamar yadda muka sani, shekaru 3 kenan yana jagoranta wannan ƙasa. To amma har ila yau akwai wato al'umma cikin wannan ƙasa waɗanda suke kira da a mayar da mulkin kan tubalin demokradiyya ko kuma ainihin wa farar hula, duba ga cewa akwai wasu al'amuran da ana buƙata da wato ya cimma cikin wannan ƙasa, amma ya kasa cimmawa. A shekarar da ta gabata, in ban manta ba, akwai wasu jam'iyyun siyasa waɗanda sun kai 50 wanda Mamadi Doumbouya ya yi duk iya ƙoƙari na ganin cewa ya rushe su, ya dakatar da su ta yadda ba za su dinga cin wato gajiyar moriya a cikin wannan ƙasa ko gudanar da harkokin su na yau da kullum ba. Kuma cikin 'yan kwanaki, cikin 'yan makonni kafin wannan zaɓe na raba gardama, akwai wasu jigajigan jam'iyyun adawa akalla uku wanda ainihin ya dakatar da su a cikin wannan ƙasa domin kada su ma su zo wato ainihin a yayin wannan zaɓe na raba gardama su ma su bayyana kolin su ko wato ainihin gudanar da taruka da sauransu, duk ya hana a cikin wannan ƙasa. To Maimuna Abdullahi, idan ka duba, abin da muke kira ne a koda yaushe, idan ya zama na ma shugaba wato zai yi tazarce ko zai sanya takara a cikin ƙasa, ya zama cewa ya yi ƙoƙari na ganin ya sasanta da wasu jam'iyyun adawa ko jam'iyyun siyasa domin wato ainihin ci gaba da mulki idan ma zai yiwu a cikin wannan ƙasa. Domin ranar Lahadi zaɓen da za a yi na raba gardama zaɓe ne tsakanin A ko kuma a'a ga waɗanda za su amince, waɗanda za su wato ainihin kada kuri'arsu. Idan ya zama cewa sun amince da wannan wato zaɓe yadda za a yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima, to kin ga ashe zai ba shi damar yadda zai ci gaba da mulki a cikin wannan ƙasa, wanda kuma mafi akasarin kika duba nahiyar Afirka ba sa buƙatar hakan. Amma dai ba za a lissafa ƙasar wato Guinea Conakry a matsayin wato daga cikin ƙasashen da suke fuskantar ƙalubale, musamman ɓangaren tsaro ba, duk da dai mulkin soja ne. To amma kuma akwai inda ya kamata a duba rashin jituwa da wasu jam'iyyun siyasa ko jam'iyyun adawa wanda gaskiya ba daidai ba ne. In muka duba, za mu ga cewa nan zuwa wato ƙarshen shekara, watan Disamba, za a gudanar da babban zaɓe a cikin wannan ƙasa idan zai yiwu, wanda idan ya zama cewa akwai takun saƙa ko kuma tsamin dangantaka tsakanin shi da wasu jam'iyyun adawa ko jam'iyyun siyasa cikin wannan ƙasa, to wala Allah ba abin mamaki ba ne ya ci gaba da mulki a cikin wannan ƙasa ta Guinea Conakry. Kaki duba, in aka yi la'akari, aka duba, aka zurfafa bincike, za ga makamancin shi ne ke faruwa da shugaban wato ainihin ƙasar Mali a halin yanzu, Assimi Goita, wanda a kwanaki mun ga yadda ya rushe dukkanin jam'iyyun siyasa da kuma wato ainihin kira da a kaddamar da wasu sabbin jam'iyyu domin wato ci gaba da ainihin mulki a cikin wannan ƙasa. To a koda yaushe mu dai ba wato ainihin zama akan mulki bai zama da cewa an nemi yadda za a sasanta da waɗanda kusan su ne ƙashin bayan al'umma a cikin wannan ƙasa, kuma suna da hurumi, suna da 'yanci, domin kusan take 'yancin jam'iyyun adawa zan iya faɗa kai tsaye, ko kuma wato take mutuncin su, musamman jam'iyyun siyasa a cikin wannan ƙasa, wanda kuma in kika duba ba daidai ba ne. To a halin yanzu dai akwai ƙungiyoyi na Kare haƙƙin bil'adama waɗanda sun shiga cikin al'amari kuma suna kira ga ainihin gwamnatin Assimi Goita da ya yi ƙoƙari na ganin cewa wato ainihin an sasanta. Kusan kiran da aka yi wa Assimi Goita ne shi ma na wato ainihin ganin an sasanta da jam'iyyun adawa ko 'yan siyasa, ta yadda idan ma za a yi zaɓen ya zamana cewa an yi shi cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare da an samu tashi-tashin hankula a cikin wannan ƙasa na Guinea Conakry ba. Fatan da muke yi kenan, amma gaskiya idan ya zamana cewa an kai ga wannan zaɓe, abin zai kai ga wato ba lallai ne ya yi tasiri ba, domin a yanzu waɗanda ma za su kada kuri'an ɗin, labaru na bayyana cewa mafi akasarin su ba wato kusan jahilai ne, ba su yi karatu ba, ba su iya karantawa ba, ba su san yawanci me suke ba. To kin ga kusan tauye haƙƙi ne na al'umma wanda dole ne kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama za ta shiga cikin al'amari. Wannan a taƙaice abin da na waye gari da shi kenan. Muna jiran wannan lokaci ranar Lahadi mu ga yadda zaɓen da zai kaya, ko kuma ƙarshen shekara ta wato ainihin wannan shekara ta 2025, wato watan Disamba, yadda wato wannan zaɓen zai kaya na shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta wato Guinea Conakry. Wannan da shi na waye gari a daidai wannan lokaci.
To, fatan mu kenan Allah dai ya musu zaɓi, ya yi mana zaɓi baki ɗaya mafi alkhairi, domin a gaskiya wasu kam ana amfani da su ne, ba su san me ake, ba su san me suke yi ba. Domin za ga cewa a yayin da ake zaɓe ko kuma ake buƙatan mutane a wannan lokacin, za ka ga cewa musamman a yayin yaƙin neman zaɓe, za ka ga cewa ana bibiyan mutane, ana bibiyan waɗanda ba su san hagunsu ba, ba su san damansu ba, sai ka ga an yi amfani da su domin kaɗa ƙuri'a, samun abin da ake buƙata. Da zaran kuma an samu wannan abin, za ka ga cewa waɗannan mutanen ba su da amfani ba, kuma ba a san da zamansu ba, wanda kuma hakan bai dace ga shugabanninmu na nahiyar Afirka ba. Muna dai musu fatan Allah ya sa, Allah ya ganar da su, Allah ya sa wato su koma hanya madaidaiciya. Barista Yaya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barka Maimunatu Abdullahi da Abdulaziz Garba. Sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su. Abin da na tashi da shi shine wato rikicin jihar Rivers har zuwa yanzu yana kai ruwa rana. Tsohon gwamnan Rivers State, Nyesom Wike, wanda shine kan uwa gami na haddasa rikici tsakaninsa da gwamna Fubara, wanda ainihin wato aka cire shi daga kujeransa, aka saka dokan ta ɓaci ainihin wato a jihar. Ya fito ya gargaɗi 'yan PDP akan maganan tsaida tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan takarar shugaban ƙasa. Nyesom Wike dai ɗan jam'iyyar PDP ne, amma ɗan anti-party ne, wanda yake yana jam'iyyar PDP amma yana yi ma gwamnatin APC minista, wanda ya ba APC gudunmawa 100% na wajen lashe zaɓe, ainihin wato domin ya taimaka wajen kada jam'iyyar PDP. Sai ya kasance cewar Bola Ahmed Tinubu ya saka mashi da irin abun da yake buƙata, wato na minista na FCT Abuja. A hali yanzu haka shine ke jagorantar Abuja. Nyesom Wike yanzu ya gargaɗi 'yan PDP akan cewar shi fa har yanzu yana nan daram daram dam a PDP, amma na ainihin wato su 'yan jam'iyyar PDP su yi hankali wajen maganan dawo da Goodluck Ebele Jonathan takarar shugaban ƙasa da za su haddasa wani sabon rikici. To, a hali yanzu dai 'yan jam'iyyar PDP ko shugabanni jagorori ba su ba Nyesom Wike amsa ba tukunna, duba ganin cewar ainihin irin su Alhaji Atiku Abubakar da sauran jigajigan PDP ɗin wanda ainihin wato suke nan ko shugabanninta har yanzu ko su Sule Lamido ba su maida mashi da martani ba a hali yanzu. To, za mu jira mu gani, domin ana raɗe-raɗin cewar Jonathan ya dawo ya yi ƙara yi ma PDP takara, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba Jonathan dama zai iya tsayawa, ƙara tsayawa takara, duba ganin cewar shekara 2n da ya yi, domin shi a tarihi shekara 6 ya yi yana mulki.
Shekara 2n da ya yi, ya ƙarasa ainihin wato mulkin Umaru Musa Yar'adua ne. Domin a ƙa'ida wancan ba zaɓen shi aka yi ba, shi mataimakin shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa da ya rasu sai aka zo aka Naɗa shi, aka rantsar da shi kai tsaye, domin ba fom ɗin takarar shugaban ƙasa ba a zaɓe shi ba.
maye gurbinsa.
To kundin tsarin zaɓe kuma ya ba da wannan dama. To daga baya bayan an gama, ya gama biyu, ya zo ya tsaya takara yana riƙe da mulki, ya yi takara da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To a nan ne aka zaɓe shi a matsayin tabbatacce halattaccen shugaban ƙasa wanda al'umma suka zaɓe shi. To wannan ya yi shekara 4 kenan. Kenan kamar shekara 2n da ya yi, ƙarashe ne ya yi na wani. To shekara 4 yanzu zai iya ƙara tsayawa kuma in yayi shekara, inda zai ƙara samun mulkin Najeriya, in yayi shekara 4, to shi kenan ba zai ƙara mulki ba. Kamar Donald Trump ne. Donald Trump yanzu idan ya gama shekara 4nsa yanzu, mulkin America kuma ya haramta a gare shi. To haka Jonathan in yanzu da zai dawo ya yi shekara 4, mulkin Najeriya ya haramta a gare shi. To haka kundin tsarin mulkin yake. To haka irin wannan tsari ne muke fatan ya kasance a ƙasar Kamaru, ya kasance mandat biyu, in kai mandat biyu, wa'adi biyu, to mulki kuma ya haramta a gare ka. Wannan shine tsari, kowa ya ɗanɗana. Kamaru tana da shugaba biyu, Najeriya tana da shugaba 16 tun da aka samu 'yancin kai, kusan kuma duk shekaru ƙalilan ne tsakaninsu da suka samu 'yancin kai. To muna fatan dai mu za mu ga dai abun da jam'iyyar PDP za ta maida ma Nyesom Wike martani, domin ya wargaza jam'iyyar ɗin, kuma shi ya haddasa rikici a jihar Rivers a hali yanzu haka.
Fatanmu a koda yaushe Allah ya mana zaɓi shugabanni na gari kuma masu tausaya ma talakawansu kamar da muke faɗa a koda yaushe. To ni kuma labarin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da wato yanayin kwalara yadda yake wato ƙamari a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, wanda idan muka duba muka gani a cikin shekara ta 2024 zuwa yanzu dai wato abin ya ci gaba da ƙamari, kasancewa a wannan shekara mun ga cewa al'umma mutane wato mace-macen wato bisa sakamakon cutar kwalara ko kuma annobar kwalara ya ƙaru ne da kashi 50 cikin 100 kwatankwacin wato shekarun wato baya 2024, wanda halin yanzu ana ganin cewa wannan annobar idan muka duba muka gani a Asiya ne da kuma Afirka, nahiyar Afirka ake samun wannan. Za mu duba mu gani a nan nahiyar Afirka yadda ake samun bola da dai sauransu, ruwa da inda ruwa bai gudana daidai da kyau, a wannan wajen kake ganin cewa dukkanin cutar kwalara ake samu. Babu ingantattun ruwa, babu ruwa, tsabtataccen ruwa da dai sauransu. Idan muka duba nan ƙasar Kamaru, za mu duba kamar musamman a birnin Duwala inda muke cinikayya, za mu ga cewa wannan garin an fi samun wannan cutar kwalara, sai kuma wato arewacin ƙasar Kamaru mai nisa wanda suke da wuyan samun ruwan sha da dai sauransu. A kodayaushe zaka ga cewa ana ƙarancin ruwa da dai kuma tsafta, rashin tsafta da sauransu. Muna dai fatan Allah ya sa a gyara, Allah ya sa kuma Allah ya kare mu da waɗannan cututtuka ko kuma na ce annoba baki ɗaya. Wannan hukumar kiwon lafiya ta duniya WHO ne ta fitar da wannan ƙididdiga da take cewa a halin yanzu dai ta ƙaru ne da kashi 50 cikin 100. To Allah ya sa mu dace. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato halin da ake ciki a ƙasar Kamaru, yadda wato wani faifan bidiyon 'yar ƙasar shugaban ƙasar Kamaru kenan, Brenda Biya, ta fito ta yi bayani a wato jiya, yadda a cikin wani faifan bidiyon da ta wallafa a shafinta na TikTok da take bayanin cewa kada wato a kaɗa wa mahaifinta ƙuri'a a zaɓen ranar 12 ga watan Oktoba 2025. Ta bayyana cewa ƙasar Kamaru na cikin mummunar hali na siyasa da tattalin arziki, kuma lokaci ya yi da za a wato ba ma ɗan takarar ɓangaren adawa dama domin wato kawo sauyi a wannan ƙasar. Wannan kira daga 'yar shugaban ƙasa ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda al'umma da dama suna ganin cewa a halin da ake ciki ga 'ya ga shugaban ƙasar Kamaru, Brenda Biya kenan, ita ma ta fito ta bayyana cewa inda take ita ma ba za ta taɓa zaɓen shugaba ba, ta taɓa zaɓen mahaifinta a matsayin wato ya sake kasancewa wato shugaban ƙasar Kamaru ba. To yaya al'umman ƙasar Kamaru Me ake ciki a halin yanzu, yanda yanzu alhalin yanzu al'umma na ƙasar Kamaru su ma sun shiga ruɗani da suke tambayan kansu me ya kamata a yi a halin da ake ciki. Barista Yaya, ka dai ji wannan bayani na 'ya ga shugaban ƙasar Kamaru, Brenda Biya, ta kasance kuma 'ya ɗaya tilo ga waɗannan mahaifa, wanda take ganin cewa halin yanzu ita ma take ce ita ma halinsu abin da suke yi ya ishe ta. A halin take ganin yanzu ba ta buƙatan, tana ganin 'yan ƙasar Kamaru suna cikin ƙuncin rayuwa da dai sauran abubuwa da rashin abubuwan da suka rasa. Me za ka iya faɗa?
To, idan ana maganan siyasa, tana da 'yanci, doka ta ba ta dama ta bayyana ra'ayinta. Amma kuma wai a Hausa suka ce ana zaton wuta a maƙera, sai gashi ta tashi a masaƙa. Wanda ita take jin daɗin mulkin, misali, wanda ita ce mai cin gado, ita ce mai cin gado, ita ce kuma wanda yake iyayenta ne suke mulki, ya kasance kuma ta ce sai su sauka daga mulki. Wannan ta bayyana ra'ayinta kuma ta yi kira ga 'yan Kamaru. To, fatan da nake dai ya kamata ce su 'yan Kamarun ɗin su ji kiran da ta yi.
Ya ka cire kanka?
Su ji kiran da ta yi. A'a, ni dama ai a cire nake ai.
Don me?
A ni dama a cire nake. Ni dama kamin ta yi kiran ɗin, ni dama na riga na daɗe da yin wannan kiran ɗin. Kin gane? Kamin ta yi kiran ɗin, na riga na daɗe da yin wannan kiran ɗin. Saboda menene? Kullum muna maganan canji a ƙasan nan. Shekara 43, ko shi mala'ika ne, ya kamata a ce ya huta. Ballantana shekara kusan 143 a mulki, kuma ƙasan tana tsaye a cif a guri ɗaya. Idan aka kwatanta ƙasashen da Kamaru ta samu 'yancin kai tare da su, ta samu canjin shugabanni, ainihin al'umman wa'annan ƙasashen da wa'annan ƙasashen ɗin sun ci gaba fiye da ƙasan Kamaru. Alhali kuma tattalin arzikin ƙasan Kamaru da arzikin ƙasan Kamaru ko rabin rabin ba su kai Kamaru arziki ba. Idan aka kwatanta suna nan da yawa. Bayan zamanin tsohon shugaban ƙasan da ya tafi, abubuwan da ya bari irin su kamfanoni da jiragen sama da jiragen ƙasa da wasu abubuwa, ya kasance cewar duk wannan abubuwan sun lalace, ba wani abun more rayuwa da ainihin wato za a ce talaka yana mora a ƙasar nan, sai dai kawai a zo ana ta yi ma mutane ƙarya, ana ta gaya ma mutane ƙarya abun da ya kasance cewar ba haka yake ba. Abu na farko, abun mamaki ne da ta fito ta faɗi wannan. Wannan ya nuna cewar wato matsalar ƙasar nan na shugabanci ya kai inda ya kai, har ya kasance cewar 'yar shugaban ƙasa mai ci wanda yake neman ta zarce ta fito ta ce kada ku zaɓi babana, kada 'yan ƙasa ku zaɓi babana, ku zaɓi canji, ainihin wato ya je ya huta, ya gaji. Domin ta zargi cewar, kuma wannan zargi mun daɗe muna wannan zargi, Issa Tchiroma ya yi wannan zargi, 'yan adawa da yawa sun yi wannan zargi, 'yan ƙasa da yawa masu son faɗin gaskiya sun faɗa. Ta ce babanta ba shine ke juya ƙasan nan ba, ba shine ke jagorantar ƙasan nan ba. Ainihin wato akwai wa'ansu makarabansa wanda suke amfani da shi, ainihin wato suke more mulkinsa, kuma suke ainihin wato amfani da mulkinsa suke arzurta kansu. Wannan magana gaskiya ce. Mun faɗi wannan maganar ba tun yau ba. Haka zalika 'yan adawa da yawa.
Ba ka gani, ban yanke maka ba, wasu suna maganan cewa kamar akwai harkan shaye-shaye a ciki da ta fito ta bayyana wannan ra'ayinta.
Maimuna Abdullahi, ba wani harkan shaye-shaye, harkan gaskiya ne. Ai bari in gaya maki, ai akwai shaye-shayen da mutum ma zai iya bashi network mai kyau. Kin gane? Ya bashi network mai kyau. Ita wannan shaye-shayen nata, in ma shaye-shaye ne ta yi, ai ya bata network mai kyau. Kin gane ba? Ya bata network mai kyau da ta fito ta yi wannan bayani. Wannan bayanin kuma zai kama hankalin 'yan Kamaru da yawa, kuma ya janyo cece-kuce a wajen me za a kira wato kamar munafukan jam'iyya mai mulki, wa'anda suke so dattijo ne ya ci gaba da mulki, su ci gaba da satan kuɗaɗen al'umma, su ci gaba da fitowa kuma suna ma mutane ƙarya, ana yin abu kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza, alhali ko ba mu gani a ƙasa ba. Abun mamaki ne ka ga mutum ya koma gefe yana mutane ƙarya akan cewar an yi abu kaza, ko muna yawo a ƙasar nan ko ba mu ga Abun da yake cewa an yi shi din ba. Na farko. Abu na biyu, a gaskiya ita ce ta farko wanda take a jinin shugaban ƙasa a matsayinta ta 'yarsa wanda yake kuma suke mulki. Ai ba ita kaɗai ce 'yarsa ba ai. Ai ba ita kaɗai ce 'yarsa ba, akwai sauran 'ya'yan. Akwai, ya sunan shi, shi wanda da ake tunanin cewar zai gaje shi, wanda daga baya kuma aka yi ta cece kuce, Franck Biya ba, aka yi ta cece kuce haka. Bayan ita akwai wasu 'ya'yan. To sai ya kasance cewar
Ka san ita ce ɗaya mace ɗaya tilo.
Eh, mace ba to ai ba me ake kira, ba matsala. Ai mace ce mai kamar maza, ai mace ce mai kamar maza, wanda har ta fito ta yi kira ga 'yan ƙasa. Ni na kalli bidiyon nata, na kalli bidiyon nata da ta yi wannan bayani, kuma tana magana da confidence, wato tana magana, wato me ake kira, wato tana magana da serious, tana magana da gaske ne, da gaske ne take bayyana.
Cikin damuwa.
Da gaske ne take bayyana wannan damuwan nata, da gaske ne take bayyana wannan ra'ayin nata, kin gane? To a gaskiya shugabanci a ƙasan nan, kowa ya riga ya san dama da daɗewa, ba wai tun yau ba. Ƙasan nan da yawa suna amfani da shugaban ƙasa ne domin su more arzikin ƙasan nan. Kuma akwai su mutane ne wanda suke ba su wuce ɗaya, biyu, uku ba, ba su wuce haka ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, ba su wuce wannan matsayin ba. In ka ɗauka misali, ka ɗauki har da ita kanta matarsa, idan ka ɗauko ɗaya, biyu, uku, za ka saka ta ita ma a ta huɗu. Su ne masu juya ƙasar, su ne masu amfani da mulkinsa. Yau gashi nan ana maganan cewar za a buɗe maganan campaign, ana maganan cewar a yaƙin neman zaɓe, ana maganan cewar wai wane ne zai tafi, su Ferdinand Ngoh Ngoh ne zai tafi, za su tafi campaign, za su tafi yaƙin neman zaɓe, waye waye za su tafi yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman
To har ita kanta Chantal za ta fita yaƙin neman zaɓe. Saboda menene? Shi ba zai iya ba, shi ba zai iya ba. Yau kowa ya sani, yana gani, kowa muna gani lokacin da ake bemme, ake bikin murnan haɗin kan ƙasan Kamaru na da ake yi, kowa yana gani yadda yake zuwa. Idan ya zo aka hange shi kan shi akan mota, daga ƙarshen zai sako ya je ya zauna, sai kyamara ta ɓadda wajen. Ta yaya yake sakowa daga kan mota? Ta yaya yake zuwa ya zauna? Sai a ɓadda kyamara, ya ta rinka hasko maku hadari, ko ta rinka hasko maku sojojin da suke a jere, ta rinka hasko wasu abubuwa daban. CRTV sai su rinka haskowa, ba sa haskowa ya yake sauka, ya yake zuwa ya zauna. Mutum ne wanda yake a gaskiya gaskiya ya kamata su kansu al'umma jam'iyyarsa ya kamata su tausaya masa, ya kamata su tausaya masa gaskiya, su tausaya masa ya je ya huta, domin 'yarsa ita ta san halin da babanta yake ciki. Ai duk wani ɗan RDPC a ƙasar nan, duk wani ɗan, ban cire maki kowa ba, da na ƙasar nan da baƙon haure da étranger da wanda yake a waje, kin gane, da wanda suke a waje da wanda suke a ina, duk wasu 'yan RDPC da suke a ƙasan duniyan nan, duk wani jin daɗi ko kuma son mulkin da suke ko son biyar da suke yi, a bayan 'yarsa suke, a bayan 'yarsa suke. Ba yanda za a ce wani étranger ko wani baƙo ya fi ka son babanka.
Babu.
Ƙarya ne. Ba yanda za a ya fi ka son babanka, sai dai ya fi ka son shi saboda advantage ɗinsa, saboda samunsa, saboda ainihin wato
Zai ci moriya.
Yawa, interest ɗinsa a ciki, kin gane? Ya fi ka son babanka saboda interest ɗin da yake so a ciki. Amma so na fi sabilillahi, na sanin halin da babanka yake ciki, babu wanda zai fi ka son sanin wannan. Ita ta fi kowa sanin halin da babanta yake ciki, ta fi kowa sanin cewar babanta a cikin halin rashin lafiya yake, ta fi kowa sanin cewar babanta a cikin halin gajiya yake, ta fi kowa sanin cewar babanta a cikin halin ɗimuwa yake. Menene ɗimuwa? Na rashin lafiya, ga gajiya, ga tsufa. Abu uku ne suka haɗu ma babanta, ta fi kowa sanin wannan. Duk son da kake mashi, a bayanta kake. Duk son da ita ce take mashi, so na fi sabilillahi, na ɗa da uba, na jini da jini. Saɓanin su wa'anda suke tare da shi, ainihin wato wa'anda suke samun wannan. Ga ta kyakkyawa, masha Allah. Kin gani? Ai ni ta burge ni, ai ta burge ni da ta fito ta shafe ma idon ta toka, ta shafe ma fuskan ta toka, ta faɗi gaskiyan abin da yake faruwa. Ya za su yi da ita? Me za su yi da ita? Su wa'annan maƙarraban wa'anda suke ci ainihin wato a gindinsa, babu abin da za su iya yi da ita, 'yarsa ce.
Ko ba za su iya ƙaryata ta ba, ko ba za su iya ainihin wato ɗaukan wani mataki a kanta ba. Wani mataki? In za su ɗauki mataki a kanta, su ɗauka mu gani. Na farko ma ba a ƙasar nan take ba. Shekara nawa ba ta ƙasar nan? Kowa ya sani ba ƙasar nan ma take ba, domin ita kanta ta tafi gudun hijira, ta gaji da mulkin baban nata. Ita ta daɗe ma da tafiya gudun hijira. Kin gani? Ta daɗe ma da tafiya gudun hijira, ko ƙasar nan ma ba ta zuwa. Shekara nawa ba ta zo ƙasar nan ba? Ai ba yau ta bar ƙasar nan ba, kuma shekara nawa ba ta zo ƙasar nan ba? Domin menene? Ita kanta ta ba gaji da mulkin babanta. Kuma duk yadda muke son babanta ya mulki a ƙasar nan, a bayanta ne, a bayanta muke.
Ta san cewa
Ba za a ma haɗa ba fa, ba yanda za a haɗa. Duk yanda muke son babanta ya mulki, a bayanta muke. Kin gani ba? To saboda haka ni ina goyon bayan maganan da ta yi, kuma muna ba da shawaran cewar ni fa matsala na fa ba fa RDPC ba fa. Ni matsala ta, ko da a ce za su tsaida wani a jam'iyyar RDPC, ko wane ne shi. Kin gane?
Dama hakan ne.
Damuwa na shi ya bar mulki ya je ya huta.
Dama hakan
Wai mutane suna magana akwai, shin har yanzu fa akwai wa'anda suke 'yan RDPC wasu mai da 'yan Kamaru cewar mahaukata ne, kusan ba su da hankali, ba su da experience, ba su san me yake wucewa ba. Kuma har izuwa yanzu akwai mutane da suke mai da wa'ansu mutane akan cewar ba su san me yake faruwa a ƙasar nan, ba su san me yake wucewa ba.
Yake faruwa.
Wai sai su zo su ce mana akwai zaman lafiya. Yes, ka je Bamenda ka gaya musu akwai zaman lafiya in baka sha duka ba.
Arewa mai nisa.
Ka je daga Marwa ka tafi Waza, Dabanga, Dubule, Maltam, ka tafi Dara, ka tafi Balanguwa,
ka je da nisa, Ngaoundéré fa.
Ka tafi can ka ce masu akwai zaman lafiya ka gani. Ka je Garoua-Boulaï, iyakansu da RCA, ka ce masu akwai zaman lafiya ka gani. Wanda yake a Douala da Yaoundé ne yake cewa akwai zaman lafiya. Douala da Yaoundé ake da zaman lafiya, shi ɗin ma ƙwarya-ƙwarya. Ka je wancan yankunan ka ce masu, ko nan Limbe, ya sunan su, sashin su, ya sunan su, su Bafoussam nan, su ka tafi su Kambe nan, wannan yankuna su Kambe, su Jakiri, wannan yankunan ƙasan Bamenda nan, tun da aka soma koma back school har yanzu a rufe yake. Bari in gaya maki, yau ki tafi tashoshin sufuri na tafiya Bamenda na wanda suke a Bonaberi, suna nan da dama. Wallahi gwanda yau Juma'a za ki samu mutane, kin gane? Yau Juma'a da daddare motoci za su tashi, yau, gobe da jibi za a tafi Bamenda, kuma gobe da jibi ne za a zo. Daga Litinin har zuwa Juma'a hanya a rufe take. In akwai zaman lafiya, a ce jihohi guda biyu, a ce 'yan ta'adda ne suka saka doka, tun da aka koma back school motocin sufuri ba su isa su tafi ba. Sai ranar da suka buɗe fa, wai yau ne za su buɗe, yau da gobe da jibi ne za su buɗe. Daga nan za a bar mutane su yi zirga-zirga su tafi inda za su je. Yau in za ka tafi Bamenda, sai dai ki bari sai yau da daddare, da ranar Juma'a da daddare za ki je ki yanki tikiti, gobe zuwa gobe da safe kin isa Bamenda. Kuma baki isa ki dawo daga Litinin ko zuwa Alhamis ba, baki isa ba. Sai dai ki sati, Juma'an ki ƙara dawowa ko Asabar. In akwai zaman lafiya za a yi haka? A ce 'yan ta'adda za su iya saka irin wannan dokan kuma ya bi? Ka je can ka gaya masu akwai zaman lafiya, ka ga yadda za ka ƙare da su. Kin gani? To ni matsala na fa ba jam'iyya ba. Matsala ta shugaban ƙasar nan, su bar shi don Allah ya je ya huta. Ya gaji, ya tsufa, ba shi da lafiya. Su bar shi ya je ya huta. Ba shi kaɗai ne mai ƙwaƙwalwa a ƙasar nan ba, ba shi kaɗai ne mai experience a ƙasar nan ba, ba shi kaɗai ne wanda yake da wanda gogaggen ɗan siyasa, wanda ya fi kowa sanin ƙasar nan, wanda kuma ya fi kowa sanin tausayin 'yan ƙasar nan, wanda ya fi kowa sanin me Kamaru take buƙata.
gogaggen
Ba shi kaɗai ba ne, akwai dubbai irinsa suna nan wanda suka fi shi ma. Shekara 43, mun gode. Kullum ina faɗa, ya yi iya nashi ƙoƙarin, iya abin da Allah ya bashi iko ya yi, kuma yana cikin manyan shugabannin ƙasar nan daga Ahidjo sai shi da za a ci gaba da tunawa, za a ci gaba da respecting ɗinsa, Mr. Shugaban ƙasa, Mr. Paul Biya, wanda yake ya yi shugabanci shekara 43, wanda babu wanda ya irin shi. Kuma ba na tunanin cewar har duniya ta tashi Kamaru za ta ƙara yin ainihin wato shugaba irinsa ba. Shugaba irinsa mai dogon zamani, mai dogon shekaru, mai dogon rayuwa, mai dogon kaza, mai dogon mulki. Kusan a ƙasashen nan, a kurkusan nan, bana tunanin cewar za a samu shugaba mai tarihi irinsa. To ya bar histoire, ya bar tarihi, ya je garinsa ya huta.
Ko a jam'iyyar RDPC ne a ba, kai ko shi ne Ferdinand Ngoh Ngoh ne a bashi, mu muna bayan sa ya zama shugaban ƙasan. Burin mu, mu a samu canji a ƙasar nan. Domin idan aka samu canji, za a samu sabbin shiga, za a samu sabon zubi, matasa za su samu aiki, kamfani za su tashi, za a samu wani sabon experience. Domin ana tafiya shugabancin yanzu ana tafiya da tsohon, me ake kira, tsohon experience ne na gargajiya. Da shi ake tafiya. Masu mulkin nan guda uku, guda uku nan suke mulki, wannan kowa ya san su. Masu mulkin nan guda uku wanda yake kuma dukkansu da tsohon experience suke tafiya. To ya kamata a ce sun huta. Ya za a ce kana shugabanci, kana mulki, kana jagorantar majalisa, a ce kai wata da watanni a cikin koma?
To.
A yi ta taron majalisa, lokacin da aka yi taron su Sénat, lokacin da aka yi taron Sénat aka zo zaɓen nan, a ka'ida idan bai bayyana ba zai kasance cewar an cire shi. Da wani hali? Kowa ya ga halin da ya zo a wannan majalisar
ɗin. Sosai, sosai, da ƙyar da ƙyar.
Kowa ya ga halin da ya zo, daga ƙasan waje aka dawo da shi. Aka dawo da shi, ya zo ya zauna 'yan mintuna kuma aka ƙara fita da shi. Yau ga shi wannan ɗan arewan mai koyon maganan ɗin, gashi nan in yana magana sai ya magana 10 ba ka fahimci ko ɗaya ko biyu ba. Me ya kawo wannan? Tsufa da rashin lafiya da gajiya. Cavaye Djibril ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya. Ya za a ce marasa lafiya, tsofaffi, ga ba lafiya, ga rashin lafiya, ga tsufa, ga gajiya, su ne suke ci gaba da jagorantar ƙasa? A ce kuma wai su ne ƙwararru, su suka fi kowa iyawa. Ya za a ce hankalin mutane ya ɗauka?
Wasu matasan ba za su iya ba,
su suka fi kowa iyawa. Ya za a yi? Ya kamata a ce su yi murabus, su je su huta. Yau a ƙasar nan yau matasa suna neman aikin soja ba sa samu. Matasa suna neman su ƙara, su yi avance, su ci gaba, ba sa samu. Yau gashi nan sun ƙi su bar su janarori su yi ritaya. Janarori ba sa ritaya. Shi yasa duk wani kanal kanal yake ƙoƙari ya samu janaral. Kana samun janaral shikenan, kai har ka mutu ne kawai, ba ka yi ritaya. Duk ga sunan da shugaban rundunar tsaro na ƙasa gaba ɗaya, shi kansa in yana magana ba ka ji. Shi kansa da ƙyar yake tafiya. Janarori ga sunan da yawa sun tsufa, ya kamata duk su kauce su bar ma matasa domin ƙasan ta ci gaba. Shine kawai.
Madalla, Abdulaziz Garba, a cikin dai jawabin da wato 'yar shugaban ƙasar Kamaru Brenda Biya kenan da ta yi, ta yi maganan cewa tana nadaman wato wahalan da mahaifinta ya ba ma 'yan ƙasar Kamaru, shi yasa take kira ga al'ummar ƙasar Kamaru kada su zaɓi mahaifinta a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba 2025. Wanda take cewa wasu na magana, ta ce kar a ce don maganan da ta yi ne ko kuma a zaɓa, kar a ce ko kuma za a zaɓa don ita. Ita tana kira da kar a zaɓe ta, kuma yanzu a halin da take ta yanke alaƙarta tare da danginta kenan, wato shugaban ƙasa. Me za ka iya faɗa domin tana jin zafin raɗaɗin abin da mahaifinta ya yi tsawon shekara da shekaru ma al'umman ƙasar?
To, maganar gaskiya, wannan ba karo na farko ba ne da wannan take fitowa, Brenda Biya take fitowa, take kuma bayyana sirrika na wannan dangin nasu, na wato shugaban ƙasa gabaki ɗaya. Ba karo na farko ba ne, so da dama takan fito a shafukan sada zumunta, tana faffaɗan irin yanata, tana faffaɗan abubuwan da ba shi kenan ba, wanda kuma al'umma sun sani duk gabaki ɗaya an san abubuwan da take faffaɗa, kuma abubuwa ne yawancin da wato bai kamata a ce wato an ji daga bakinta ba, kuma wani lokacin sai tana fitowa tana faɗa. Wannan ya kai lokacin da ta fito yau ta bayyana cewa shugaba Mr. Biya ba za ta kaɗa mishi kuri'a ba, za ta zaɓe shi ba a lokacin zaɓe idan wato ainihin wannan lokaci ya gabato. Kuma idan muka duba, ta faɗi wannan ne saboda ainihin ita ma takaici ne, akwai abin da muke kira da Faransance wato dépression. Abin wato ya wuce gona da iri ne, ta fita hayyacinta ne, takaici ne ya kai takaici ga yau nan ta fito take bayyana abubuwan da ba shi kenan ba, take faffaɗan abin da wato ainihin yawanci suna ganin kamar abin mamaki ne, amma ni gaskiya abin bai zai taɓa bani mamaki ba. Duba ga idan kika yi la'akari, Maimuna Abdullahi, za ki ga cewa abu ne da ya kai ga ta san abin da yake faruwa a fadar shugaban ƙasa, kuma ta san abin da yake faruwa tsakanin mukarraban shugaba Mr. Biya da kuma shi shugaban wato mahaifinta. Ta san duk abubuwan da yake faruwa. A cikin faifan bidiyon da ta wallafa, ta bayyana cewa kiran ainihin shi wato daraktan ofishin farar hula ta yi, Samuel Mvondo Ayolo, wanda a koda yaushe yawanci idan tana cikin damuwa takan kira shi a waya. Idan ta kira shi kuma tana kiran shi ne na tambayan shi wasu abubuwa wanda a koda yaushe ta saba akai akai kuma ana biya mata bukatunta. Amma wannan lokaci ya kai ga ta kira kuma an ce mata ta nemi wasu ƙwayoyi ta dinga wato Ƙarawa tana wato amfani da su kamar yadda ta saba. Wato ana ƙoƙari ne na kashe ta kamar yadda ta faɗi a cikin wannan faifan bidiyo, duba ga cewa ta zama kamar annoba, ta zama kuma wato ainihin wanda ainihin take kawo wa wannan shugaba Mr. Biya wato ainihin ko in ce danginta gabaki ɗaya tawaya ko abin da ba shi kenan ba, wanda ana nuna ta da yatsa a ko da yaushe. Kin ga dalilin da yasa wasu suke ganin kamar ana ƙoƙari ne, ko ita kanta take ganin kamar ana so a kashe ta ne a cikin wannan dangi, saboda ana ganin kamar annoba ce tana kawo musu cikas a cikin wato wannan dangin nasu da sauransu. To kin ga abu ne da ya kamata idan yau aka zauna aka duba, yau ta fito ta yi kira, ta yi kira ne kuma da babbar murya, ta ce ba za ta kaɗa wa shugaba Mr. Biya kuri'a ba, ba za ta zaɓe shi ba idan lokacin zaɓe yayi. Kuma tana kira ga al'ummar ƙasar Kamaru gabaki ɗaya, idan ya zamana cewa lokacin zaɓen yayi, kada a zaɓi shugabanta, kada a zaɓi mahaifinta, kada a zaɓi shugaba Mr. Biya idan lokacin zaɓe yayi. Ba don kuma ba, saboda ainihin tana gani kamar shi ne a faɗanta ya zama wato ainihin ummu aba'isin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa. Shi ne ainihin kusan wato wanda ya kawo wa wannan ƙasa wato ainihin ƙalubale 100% yadda wasu suke wato ainihin kira da ya zamana wato ainihin a samu sauyi na shugaba a cikin wannan ƙasa. Kin ga dalilin da yasa yau ta fito take wannan kira, kuma ta ce ita ma kanta shugaba Mr. Biya ya dagula mata rayuwa, ya gurɓata mata rayuwa, yawancin abubuwan da dama take son yi ba wato ba ta gudanarwa kamar yadda ya kamata, ba ta rayuwa kamar yadda wasu suke rayuwa. Shi yasa na ce a yanzu wato kamata yayi idan lokaci yayi, kamata yayi a san wanda za a zaɓi wato ainihin a matsayin shugaba ko sauyi, ko kaɗa kuri'a idan lokacin zaɓe yayi, kamar yadda ita ma take kira. To kin ga kusan zan iya ce abin da ainihin ake wato tunani ko ake dubawa a gwamnatin Mr. Biya, kusan ita ta fi mu sanin komai da komai. Ta fi mu sanin abin da mukarraban Mr. Biya suke fuskanta, ta fi mu sanin abin ko in ce halin da shi mahaifin nata yake ciki. A ko da yaushe muna faɗi haka, kamar yadda wato ainihin Issa Tchiroma Bakary ya fito ne a kwanaki, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan takakara wannan ƙasa, ya bayyana cewa har ila yau shi bai san dalilin da yasa ake hana shi kallon shugaba ba, saboda tsawon shekara, tsawon wata da watanni yana neman ganin shugaba kafin ya sanya takara, ko in ce kafin ya balle ga wannan gwamnati ta Mr. Biya. Ai ya bayyana, ya ce tsawon wata da watanni yana so ya gana da shugaba Mr. Biya, amma ba ba shi dama, ba ba shi dama, kuma ya sa kanshi ya gane cewa ai ba shugaban Mr. Biya ba ne mai mulkin wannan ƙasa, mai jagorantar wannan ƙasa, ko waɗanda mukarrabansa ne su suke riƙe da ragaman mulki a cikin wannan ƙasa. Wanda kuma idan ka duba, Maimuna Abdullahi, ba daidai ba ne. Yau a koda yaushe muna faɗin cewa ba yawan shekaru ba, ya zamana cewa idan ma ya zamana shugaban ne zai jagoranci ƙasa, ya zamana cewa yana da wato idan ma wato shekarun shi sun haura, ya zamana ainihin yana cikakken lafiya, kuma ana ganin shi a yawancin taruka yana nan a tsaye, kuma yawanci ba tuhumar shi, ba a zargin cewa abubuwan da ake kaddamarwa ba shi da masaniya akan hakan. A koda yaushe muna faɗin haka. Dalilin da yasa Issa Tchiroma Bakary da wasu mukarrabai na gwamnati, wasu ministoci na gwamnati suka balle ga wannan gwamnatin tasa, suka sanya takara wanda kuma suna ganin cewa za su kalubalance shi a lokacin zaɓe. Brenda Biya, Maimuna Abdullahi, akwai faifan bidiyon da kada mu manta kwanaki ya ta yawo a shafukan sada zumunta kafin wannan din. Akwai tuhumanta da ake da yawa wanda ba karo na farko ba ne. Kada mu manta tana ɗaya daga cikin shugabanni a wato 'ya'yan shugabanni, musamman ɓangaren mata, waɗanda suke bayyana abubuwan da ba shi kenan ba a cikin wato ainihin a nahiyar Afirka musamman. Idan ka duba ita Brenda Biya, wallahi akwai kwanakin da ta fito ta bayyana wani faifan bidiyo wanda yake take wato nuna wa duniya, take nuna wa al'ummar cewa ita 'yar maɗigo ce. Fi sabilillah, a matsayinta na 'yar shugaban ƙasa, take bayyana wa al'umma, take bayyana wa duniya gabaki ɗaya cewa ga ainihin wanda take aika aikan, take wannan aikata wannan maɗigon da ita, tana wato ainihin bayyana wa mutane, wanda ya tada hankalin mutane, ya haifar da cece kuce, wanda tun wannan lokaci ake nuna mata biriki, ake nuna mata 'yan yatsa, ake wato nuna mata cewa bata isa ba a matsayinta na shugaba, shugaban na 'yar shugaban, kuma shugaban wanda shine mafi tsawon, mafi wato ainihin shekaru a duk duniya gabaki ɗaya, babu shugaban da ya fi Mr. Biya. To yau nan idan aka zauna, Maimuna Abdullahi, aka ce za a yi tunani ko ko za a yi la'akari ko ko ainihin za a kada kuri'a a nan ƙasar Kamaru, lokaci ne wanda ya yi, idan ma ta yi kiran, idan ma bata yi kira ba, wanda ita ta yi hange ne tun tuntuni. Ɗakin da take zama ba nan ƙasar Kamaru ba ne, ba a ƙasar Turai take, wanda kuma a can ta saba zama, a Swiss take, ko ba haka ba, a Norway, wanda a koda yaushe tana zama a wannan ɗaki, idan lokaci yayi tana bayyana abin da ba shi kenan ba. To shugaba Mr. Biya, idan shi yana da hankali ne, yana da wayo, kuma ya san yana cikin hayyacinsa, kamar yadda ake bayyana mana kwanakin baya, an ce yana cikin hayyaci, yana cikin hayyacinsa, yana cikin wato kwanciyar hankali, yana cikin lafiya, to ya bayyana wa al'umma cewa lokaci ne wanda ya yi zai je ya huta.
Wani lokaci ne wanda ya yi zai je wato ainihin ya zauna ya bar wa al'umma waɗanda kusan wato ainihin suke buƙata da su jagoranci wannan ƙasa a ga su ma kamun ludayinsu. Mu muna faɗa ko da yaushe, akwai kwanakin da faifan bidiyo ya zo, ba iya Brenda Biya ba ne, mahaifan shugaba Biya yanzu haka kudancin wannan ƙasa, su ma suna bayyana mana, suna bayyana wa al'umma cewa sun gaji da shugaba Mr. Biya, mahaifansa inda ainihin ya taso kudancin wannan ƙasa. Akwai faifan, akwai kwanaki rahotanni da suke bayyana mana, suke cewa ko da an zo zaɓe, kai kafin ma a iso wannan lokaci, suka ce da so samu a cire ma sunan shi a cikin jerin 'yan takara a cikin wannan ƙasa. To kin ga abu ne da ya kamata a duba a koda yaushe idan an zo kamfai ko an zo yaƙin neman zaɓe, sai ana wato ainihin yi musu wayo da irin 'yan bokitai da kuma 'yan sabulai da sauransu a koda yaushe.
A
ba su bireji, a cike musu kunnuwa da alƙawuran da ba shi kenan ba, sai a ce musu za a gyara musu abubuwa, za a samu musu da ababen more rayuwa. Shine a yanzu suke korafin cewa a yanzu haka babu tituna ingantattu a mahaifan shugaba Mr. Biya. Wai a ce shugaban ƙasa da kansa, in ka duba yawancin shugabanni, wallahi Maimuna, kai ba ma shugaba, kada a je ma da nisa, idan ya zama cewa wato ainihin ko sarki ne misali, ko in ce irin 'yan kansiloli ne na 'yan yawanci inda suke tasowa mahaifansu suna ƙoƙari na ganin cewa sun gyara ko unguwanninsu da sauransu. Amma shugaba Mr. Biya suna bayyana wa al'umma cewa ba ingantattun tituna.
Ban yanke maka magana ba, kaga shashin Bafoussam, idan kai wannan hanya ƙasa.
yammacin
Wallahi yammacin ƙasar nan, wato 'yan ƙasar, 'yan yankin ɗin, Allah sun gyara hanyoyin su. Wato ƙauyukan ma idan ka tafi ba za ka ce ƙauye ba ne. Gidaje da gine-ginen da aka yi, wato akwai abin ban sha'awa da komai. Sun gyara komai nasu wanda muke kira da su ƙiran sanyi. Hanyoyinsu komai yana nan normal. To kaga abin da ya kamata kenan wasu su
Abin da ya kamata, to kin ga su suna kishin al'ummar su, ko ba haka ba? Suna kishin kuma suna mulki ne kusan tsakani da Allah, suna mulki ne da zuciya ɗaya. To shugaba Mr. Biya ba karo na farko ba ne. Idan ma ana bayyana wa mutane cewa yana fitar da kwangila ne, yana bayar da budget ne wanda za a inga kaddamar da ire-ire waɗannan abubuwa, to ba gani a ƙasa. Idan ma ya zama cewa ya yi aikin, baya duba ayyukan da ake yi. Idan ya fitar da kuɗi, kamar misali za a gyara titi a waje kaza ko titi tsakanin Douala da Yaoundé, shugaba, a matsayinka na shugaba, idan lallai kana ji kana da lafiyan kamar yadda ake hasashe ake faɗi, fito mana fili, fito kai tsaye ka zo ka nuna wa duniya cewa gashi kana ganin ayyukan da ake yi. Yawanci su waɗanda nauyin su ne su ministoci na ayyukan jama'a da sauransu, su aikin su yawanci mun san barayi ne mafi akasarin su. To amma kai a matsayinka na shugaba, idan dai ka san cewa kana nan ne tsakani da Allah kan mulki, zamana yayi Maimuna Abdullahi ya tashi ya dinga duba yadda muke gani a wasu ƙasashe shugabanni na duba ayyukan da ake na jama'a. Idan ya zama cewa yana hakan, yawancin abubuwan idan ma za a sace, ba za wato ainihin bayyana wa mutane cewa an sace kuma kaso mai yawa, kuma al'umma na fuskantar tsadar rayuwa ba. Kudancin wannan ƙasa, kamar yadda na faɗa, ababen more rayuwa ba su da shi, Maimuna Abdullahi, ba ingantattun tituna, babu kuma wato ainihin wutar lantarki wanda a koda yaushe suna kira. Kin ga dalilin da yasa yau ba su buƙatar shugaba Mr. Biya ya ci gaba da mulki a cikin wannan ƙasa. Lokaci ne yayi wanda mun san cewa ruwa ne kusan ya ƙare wa ɗan kada. Mun san cewa idan zaman lafiya ne, za a iya lissafa ƙasar Kamaru daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka da muna buƙatar wato ainihin muna ganin zaman lafiya, ba fuskantar wato zanga-zanga akai-akai, ko da wasu yankuna arewa maso yamma da kudu maso yammaci wannan ƙasa, sashe na Ingilishi, mun san babu wato ainihin ingantaccen zaman lafiya wannan ɓangare. To amma idan aka yi la'akari, za ga cewa ƙasar Kamaru tana ɗaya daga cikin ƙasashe nahiyar Afirka da lallai ba jin wato zanga-zanga akai-akai kamar yadda ake ji a wasu ƙasashe ko kashe-kashe da sauransu. To wannan mun gode tsawon shekara shekaru 43. To lokaci ne yayi wanda ya kamata a samu sauyi a cikin wannan ƙasa. Kiran da ita 'yarsa ta yi ba karo na farko ba ne. Mun san cewa ita tana cikin damuwa ne, tana cikin wato takaici ne na wato ƙin ƙarawa matsayinta na 'yar shugaban ƙasa. Abu ma fiye da hakan za ta fito ta faɗa. Yawanci kwanaki a kwanaki a kwanaki, kusan sirri na wannan dangin nasu tana faffaɗa wanda wato baya kama hankali, tana faffaɗan abubuwan wato wanda idan mutum ya saurara zai san cewa ba ta cikin hayyacinta ne, kusan tana yi ne kawai, ita ta fito ne tana faffaɗa abubuwa da ba shi kyau. To kusan Allah ne yake kama gwamnati Mr. Biya, wanda ya kamata a zauna a duba kuma a yi la'akari a san cewa lokaci ne wanda ana buƙatar sauyi. Idan shi mai wayo ne, Maimuna Abdullahi, lokaci ne yayi wanda shi ya tsufa, ya zama cewa a samu, ko da ba matashi ba ne, Maimuna, a samu wato sauyin shugaba kamar yadda Barista ya faɗa. Idan ma RDPC ce za ta ci gaba, ya zama cewa an samu shugaba wanda shi zai jagoranci wannan jam'iyya, ba dai shugaba Mr. Biya ba. Har ila yau ba bayyana mana cewa lallai yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ita Brenda Biya ba mu san hukuncin da za su yanke mata ba, domin kalmar da shi wannan ya gaya mata, shi wato daraktan ofishin farar hulan ɗin Samuel Mvondo Ayolo, kalma ce da wato idan da wata ƙasa ce, ina ga kusan za a hukunta shi.
Idan dai tsakani da Allah ne, da wata ƙasa ne za a hukunta, ce mata yayi ta dinga amfani da ƙwayoyi, ta dinga ta yi overdose ta yadda wato za ta mutu. To kin san, in kika duba kusan wato sun gaji da ita ne, amma ba za su fito su nuna wa duniya sun gaji. Kin san kuma ba za su fito da hannunsu ko su ainihin su kashe ta kai tsaye, yadda sun san cewa idan suka aikata hakan za a yi shari'a kansu kuma za a yanke musu hukunci akan hakan. To shi yasa ba za su bari su bi ta wasu hanyoyi wanda ya fi dacewa ko a ganin su ko a tunanin su za ta aikata ga hakan. To yau ta fito ta bayyana, ta nuna wa duniya ga takaicin da take ciki. Idan ma ta faɗa, idan ma bata faɗa ba, ita ma ta san cewa wannan zaɓen da za a yi a watan Oktoba mai zuwa, ta san da wuya ne, da ƙyar ne shugaba Mr. Biya ya yi tazarce, sai wani magudi kamar yadda aka saba, da wuya ne ya yi tazarce a cikin wannan ƙasa. Da ƙyar ne idan dai wato yadda muke ganin abubuwa suke wato wakana a yanzu hakan nan, yadda muke ganin jam'iyyun adawa suka miƙe kai tsaye, waɗanda yawanci suke sanya takara ba su suka sanya takara wannan karon ba, gogaggun 'yan siyasa waɗanda suka san ainihin abin da ake fuskanta a cikin wannan ƙasa su suka sanya takara. To muna fata, muna kira da ya zama cewa a yi adalci, kuma kamar yadda ake kira ko da yaushe, waɗanda za su kada kuri'a, waɗanda za su wato ainihin za a sanya a matsayin wato 'yan wannan wato hukumar zaɓe ta wato ELECAM, waɗanda za su wato kada kuri'a ko za su yi ƙirga, ya zama cewa waɗanda sun san abin da suke yi ne, waɗanda kuma suka iya ƙirga ne, waɗanda kuma za su yi aiki ne tsakani da Allah ba tare da zagon ƙasa ba ko kuma wato magudi kamar yadda ake mana a ko da yaushe. Mu kiran da muke kenan, amma fitowanta ni bai zai taɓa barin mamaki ba, saboda ba karo na farko ba ne, kuma da fatan cewa za a yi la'akari ga hakan, shugabanni a nahiyar Afirka ko in ce a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, 'yan takarkari za su miƙe tsaye kuma su yi duba ga abin da ta faɗa, domin wato ya ba su ƙwarin gwiwa da kuma kuzari na ci gaba da wato gudanar da harkokinsu na yaƙin neman zaɓe a cikin wannan ƙasa.
Madalla, kun dai ji yadda muka tattauna game da nan ƙasar Kamaru, yadda 'yar shugaban ƙasar wato Brenda Biya ta fito ta yi bayanin cewa tana kira ga al'umman ƙasar Kamaru kada su zaɓi mahaifinta, kasancewa ganinta cewa matsalolin da 'yan ƙasar suke ciki, wato duk mahaifinta ne ya kai ga haka, inda take nadamar wato abin da mahaifin ya yi, take kira ga al'umma kada su zaɓe shi, domin a gaskiya ya wahal da 'yan Kamaru, har ila yau take maganan cewa suna cikin wahala. To dai wannan babban magana, Injiniya Adamu Sadu, za mu je lokacin sirrin gida ne, sai mun dawo. Masu kallo da sauraro, lokacin sirrin gida ne. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin TV wanda za ku iya turo wato naku sirrikan a ciki. To dai wannan baiwa Allah take cewa, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai." Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. "Yaya Anas, mahaifina ne ya ce zai ba mu gida mu zauna idan mun yi aure da wanda nake so, da wanda yake so na. To amma irin mutanen nan ne mai shegen jin kansa, amma kuma rashin gidan ke janyo daga bikin almost a year." To nake ji shekara guda kenan ko? "To yanzu ina tsoron na faɗa masa ya ƙi yadda, hatta lefe mun yafe, ya yi iya ƙoƙarinsa. Don Allah ta yaya zan faɗa masa ba tare da ya ji kamar an yi musu wulaƙanci ba?" To wannan dai baiwa Allah take cewa mahaifinta zai mallaka ma duk wanda yake wato idan har yana son ta da aure za ba su gida, kuma har ma wato tana da masoyi, tana ganin cewa idan har aka gaya masa wato ya zo ko da babu lefe ba komai za a iya a yi aure da sauransu. To amma shi tana ganin shi wannan saurayin kamar dai yana da girman kai ne, wanda tana ganin ba zai iya amincewa da hakan ba. Shin ya ya kamata ta yi domin ta faɗa masa ba tare da ya ga cewa ko an wulaƙanta sa ba ne da dai sauransu? Ina ji hakan ne dai wannan sirrin gidan ɗin. Barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
To ai, ba za ka san rijiya tana da zurfi ba sai ka shiga.
Sai ka shige ta.
Ki gaya mashi mana kawai. Duk girman kansa, inda ba yi da shi kam ba aikin banza ba ne.
Ko yana da shi, girman kai ai rawanin tsiya ne, ballantana kuma baka da shi. Me na girman kai? Wa za ka yi ma girman kai? Wannan duk aikin banza ne. Kawai gaya mashi zaki ga abun da babanki ya ce. Idan da gaske yake zai zo, kina son shi, yana son ki, shikenan. In kuma a'a, ya nuna girman kan ɗin, shikenan, walillahi alhamdu, sai ya tafi. Mai so zai zo a bashi. Akwai da yawa wanda surukai ko kuma iyayen 'yan mata suke yin irin wannan abubuwan, abun alherin wi sun kyautata, abu ne mai kyau. Sai dai a ina gizo ke saƙar? Mafi akasari duk namijin da aka yi ma wannan, kuma in ba an samu yarinyar ɗin mai wanda ta fahimci addini, wanda ta san addini ba ne, to da wuya auren kuma ya je nesa.
Gaskiya.
Domin bai isa ya hana ta ba, bai isa ya saka ta ba, domin za ta jiji da kanta, za ta ga ai ita kyauta ne ma aka bashi. Za ta ga cewar bayi da komai, gidan zama ma nata ne, gidan babanta, babanta ne ya ba da komai, babanta ne ya kaza. In ta haɗo su za ta ce kai da ka kasa yin komai, nan gidan babana ne, sai dai kai ka tafi, ba dai ni in tafi ba. Akwai irin wa'annan cin fuskan da cin mutuncin ɗin duka zai iya bullowa, zai iya fitowa. To amma ban ce duka ba, akwai matan da suka fahimci addini, suke da kunya, suke da mutunci, za su mutunta aurensu, za su mutunta mazajensu, ko da a ce babansu ne ma maza namijin ɗin komai da komai. To amma a yanzu irin wannan matan suna da ƙaranci, musamman 'yan mata wannan zamani suna da ƙaranci ƙwarai da gaske. Mace kai ka je ka kashe, kai sha wahala, ka kashe kuɗaɗenka, ka gina gidanka ko ka kama haya, ka sha wahalan ka kashe kuɗaɗenka ma, ya kai zama da ita, ya ka ƙarata da ita, ballantana cewar ta san babanta ne ya yi komai da komai. To gaskiya ba kowa ne zai iya yadda da irin wannan ba. Wani kam zai ga gwanda ya iya bakin ƙoƙarinsa ya yi abun da zai yi, Allah bashi duk abun da ya biyo baya. To abu ne wanda yake mai kyau, wanda ni gaskiya ina da irin wannan ra'ayin ɗin. Mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Idan baban mace da ya taimaka maka, in ma wani daban ya taimaka maka na waje, to wannan duka walillahi alhamdu. Amma kai kanka ka san ka yi iya bakin daidai gwargwadon. Gaya mashi zaki, in ya amince shi kenan, in bai amince ba, ya ga zai iya kawo abun da zai kawo, zai iya yin abun da zai iya yi, ku bar shi ya yi, ku a yi aure. In kun ga a'a, in kin ga kuma a'a, duka abun zai zama maku jogo, zai kawo maku saɓani, shikenan sai ku haƙura da shi kawai, Allah ya baki wani, sai ku yi abun da kuke so, shine kawai.
Madalla. Abdulaziz Garba.
To, mafi yawancin mazaje ba sa yarda ga hakan ba don komai ba saboda suna gudun Suna gudun wulaƙanci.
wulaƙanci.
Akwai waɗanda ko da bata bayyana ma yana da girman kai ba, in ma yana da shi ko bai da shi, wasu mazan gaskiya ko da suna da kuɗin ana so a yi musu auren, ko da suna da shi ko ba su da shi ɗin, za ki shiga zai fara tunanin idan yau aka kai aka zo saɓani zai ya shiga tsakaninku, za ki soma ai da ba don mahaifina ba, da ba don kaza kaza ba, duk kayan cikin gida na wani abubuwa da sauransu. To ba abin da namiji ya tsana kamar wannan. Kuma mafi akasari kuma ina daga cikin waɗannan mazaje, ko da kin zo min da wannan batu, tunanin da zan fara yi kenan. Idan ma kika gaya mishi, wala Allah zai miki wannan tambaya, ko zai gaya miki ba wai yana ƙi ba ne, kawai yana gudun abin da zai zo ya biyo baya ne. To wanda kuma ba daidai ba ne, ke karan kanki kin san cewa bai cancanta ba, ba daidai ba ne sam sam sam. Abin da ni zan iya baki a matsayin shawara, tunda dai abin ya kai ga hakan, kuma alhamdulillah mahaifinki na da hali, wala Allah shi bai da hali, kuma yana son ki tsakani da Allah. Idan har kin fahimci yana son ki tsakani da Allah, kuma yana son ki ne na aure, ba wanda kusan yake gani, ba wacce yake gani sai yake, kuma yana so ya aure ki, to shawara ni da zan iya baki, kusance shi ne kawai. Kuma ba lallai ne sai kin fito kai tsaye kin gaya mishi ai gashi mahaifina yana so zai kaza kaza kaza, idan ka amince za, ba sai kin gaya mishi kai tsaye ba. Akwai wasu dabaru wacce ke mace ce, wataƙila kin san, kin fi ni sanin dabaru. Akwai hanyoyin da zaki ki bi, ko alal misali ki ce mishi kamar misali mahaifina ya riga ya fita yana da kuɗi kamar misali kamar ko miliyan kaza ko miliyan 3 ko miliyan 4, yana so ya yi mana aure. Idan kamar misali na tambaye shi ya amince, kana ganin zai yiwu kai za ka amince? Abubuwa makamantansu dai. Idan ka zo mishi da wannan salo misali, zai iya ɗauka a hakan.
Idan zai yiwu zai ɗauka a hakan kuma zai amince a hakan. Idan kika ga cewa kuma ya amince a hakan, to a wannan lokaci zaki amfani da damar wanda zaki ki fito mishi idan zai yiwu kai tsaye a lokacin zaki gaya mishi. Idan kuma kika ga cewa ya soma wasu maganganu na kin ƙara ko abin da na faɗa ɗazu, zai fara cewa a'a, ni ba wai fa ban so ba ne, abu zai zo ya faru watakila a cikin aure, wanda gaskiya gori da sauransu wanda shi nake gudu. Idan kika ga ya soma waɗannan maganganu, ke karan kanki kin san wato ainihin amsa ko in ce shawarar da ya fi cancanta a wannan lokacin, zaki san matakin da zaki iya ɗauka akan hakan. Idan kuma kika ga cewa abubuwan da yake fafaɗa akasin haka ne ko kuma saɓanin haka, to a wannan lokaci zaki san cewa lallai yana wato buƙata, ko bai da ƙarfi ko yana da ƙarfi daidai gwargwado iya wadeda, to wannan lokaci zaki san cewa ga matakin da ya kamata ki ɗauka. Amma fitowa kai tsaye, mafi akasarin mazaje ba lallai ba ne su amince, sai dai idan tun can sun wato buƙaci da su zauna da ke ko ba sa tunanin abin da zai zo ya biyo baya. Mafi akasarin mazaje za su amince ne kara kai tsaye hakan nan lokaci guda. Amma idan kin fahimci cewa mutum ne kamili kuma mutum ne wato wanda yake son ki tsakani da Allah, wanda kin san kusan idan kika zo mishi da wannan batu ba zai bijire miki ba ko ba zai ɗauka a hakan ba, kamar yadda yake faɗa yana da girman kai da sauransu, to wala Allah idan kika zo mishi da wannan batu kai tsaye, wallahi abubuwan da ba shi kenan ba, ke ma kin san zai iya gaya miki. Amma idan kika zo mishi da wasu dabaru ta wasu hanyoyi daban-daban ta yadda zai fahimta, to a wannan lokaci zaki san wato matakin da zaki iya ɗauka idan zaki fito mishi kai tsaye a mutum ki gaya mishi. Idan kuma kin ga ba za ki iya fitowa kai tsaye a mutum ba, to a nan wato matakin da zaki iya ki san yadda zaki iya ɗauka kenan akan hakan. Amma fito mishi kai tsaye, ke ma kin san abin da zai iya faruwa. Iya shawara ta kenan, ni bani da abin da zan iya gaya miki da ya wuce hakan, kawai abin da zan iya faɗa kenan.
Madalla, 'yar uwa ko 'ya guda ko ƙanwa, ban san yadda zan kira ki ba. Ya kamata idan aka ce zancen aure mu daina gaggawa. Tunda kin ce ana ɗage zancen auren nan, kasancewa bai da hali kenan, bai da gidan da zai zauna. Ki haƙuri lokacin aure ya yi, domin auren nan da kike gani a waje yana da daɗi, a ciki idan kika shiga abin da za ki gani daban ne, na daban ne, kuma zama ake na dindindin, ba wai za a rabu ba. Kuma mu mata akwai muna da bakin da muke da shi da Allah ya yi mu, za ki ga cewa zuwa nan gobe wata rana sai kin goranta masa. Idan kuma kika kai da gorin haka, za ki ga a wannan lokacin za a soma samun saɓani. Zai iya ce miki ki je gidanku, ki je ki zauna. Amma ki haƙura, idan har gidan ne bai da shi, bai samu ba, har lokacin da zai samu, idan har kina son shi, ki jira. Ni gaggawa ban ganin cewa a ce za a ba wa namiji gida ya auri mace, a bashi mace da gida. Yanzu kayan lefen ma kuna ganin cewa kun iya yafe masa ya ba da abin da yake da shi. To kin gani, ni kan a gaskiyan ta ni ce ki yi haƙuri. Ba zan iya in ce miki ga shawaran da zan baki da za ki faɗa masa ba gaskiya. Yi haƙuri kawai idan har kina son shi har lokacin da Allah zai buɗa masa na samun ɗaki ya yi kuma abin da zai baki ya yi. A'a, ya zai za ka ce Allah bai zai buɗa masa ba?
Zai yiwuwa.
To, shawaran da zan baki kenan a matsayin ban sani ba ko uwa ce ko 'ya a gare ni. Shawara ta kenan. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausa Bakwai.
Wa alaikumus salam.
Al'umma.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bakin frontière Najeriya da Niger muna kiranta jami'ar Kamaru. Saboda yanzu mafi yawan masu kallon TV ne sun dogara da Hausa Bakwai don tsage gaskiyarsu, saboda suna wata masu faɗi labarai har na ƙasar su ne cancanta.
Madalla.
Don haka ni ba da sunana da sunan masu kallon TV a ɗakina muna jinjinawa Hausa Bakwai, kuma muna jin daɗin shirye-shiryen ku daga nan Magarya Kitari ta jamhuriyar Nijar.
Tsohon direba.
Wanda ake mata laƙani da Magarya Kitari mai arhar abu uku, Magarya Kitari mai arhar mari, Magarya Kitari mai arhar mata, Magarya Kitari mai arhar fura.
To, har da mata duka. Barista, ko ta can za ka ne?
L'émission n'est pas bonne.
To, alhamdulillahi, zan yi magana kan abubuwa guda uku. Na farko, zan yi magana akan shugabannin soji wanda suka yi juyin mulki. Mu idan muna cikin rayayyu, in Allah ya sa muna cikin rayuwa, muna goyon bayan duk ƙasar da soji ya juyin mulki, siyasun nan ya maida su guda biyu. In sun yawa guda uku, kar su kai huɗu. Dan in ma ka mai da in ka bar siyasa 100 ta shiga zaɓe, ayan kuka ɗauka ku yi lissafa ko Hausa Bakwai, mu ne Nijar ai alliance ake, mulki yake mai ruwa biyu. Sai kun ƙare zaɓen naku tas, jam'iyya wajen 100 da wani abu, daga ƙarshe ya maido ku jam'iyya biyu, da ta farko da mataimaki, sai a ce su za su je deuxième tour. Kaga kenan sun koma siyasa, sun koma parti biyu.
Sai ka ce Amurka.
To wannan yawan siyasa Raba kawunan mutane babu tsiyar da suke kawo a Afirka.
Republican, Democrat.
Kawai siyasa duk inda soji ya mulki, ni inda duk shugaban ƙasar da ya hau mulki ne soji zai ɗauke ni ba shi shawara ta fuskar siyasa, zan gaya masa siyasa daga biyu kar ya ƙara ko guda ɗaya, kawai a yi gudun yara ƙanan wani. Wanda ya ci zaɓe a zagayen farko kawai ya ci.
Wallahi.
Wanda bai ci kawai ya haƙura, shekara 5 ta yi ya sake cin rabansa. Ai rayuwa ce. Yanzu ba ya tamanin Paul Biya ya yi shekara 43 yana mulki. A ga wannan wani abu ne daga Allah. To wannan kenan. Na biyu, maganar kwalara. Maganar kwalara da ake Afirka da Asiya ba wani abu ke kawo maganar kwalara ba. Ambaliya ce ta ruwa. Ruwa zai ɗauko datti daga wata ƙasa ko daga wani yanki ya kawo wani yanki ya kawo wasu wuraren kuma mafi yawa ruwan tafki ne suke tacewa suna sha. Kaga dole a samu kwalara.
Dole.
Kuma yankin Sahara kamar arewacin Kamaru da kuke faɗa, kamar mu nan yankin Agadez da Bilma da sauransu, mu kuma zahi ne a yake kawo ta. Zahin ne yake ƙure ma maleji, yake kai ka kak doskin ka, doskin zahin ya wuce ƙarfinka, shi ne ke kawo kwalara. To wannan magana biyu kenan. Magana ta uku, ɗiyar shugaban ƙasa da ta fito ta ce kar a zaɓi babanta saboda shi ya jagula ƙasa, tana da gaskiya kuma tana da gaskiya kuma tana da gaskiya. Tsakani da Allah da Annabi, duk duniya ta san ba babanta ba yake mulki. Na ƙasa da shi ne suke mulki, kuma na ƙasa da shi da suke mulkin nan, tsakani da Allah, tun da yanzu zamani ya zo, ɗan Afirka yana iya tsoma baki a kowace ƙasa. Tun da mu ma yanzu nan ƙasar mu da aka zo mulki, wanda bai taɓa zawa Nijar ma gaggaya mana zance yake ce a mai a yi kaza, a yi kaza, mu ma za mu iya ɗaga bakin mu, mu faɗi albarkacin bakin mu. Kenan ta gano abin da ta gano, wallahi ba babanta yake mulki ba, tana da gaskiya. Kawai wasu mutane ne wanda suke jin daɗin siyasar, suke cin galabarsu, suke shan romo, kuma yanzu ba sa so a rushe roman.
Wai zai fito
Wannan tana da gaskiya. Kuma magana da aka yi, ai na yi rajistan magana da ta yi a
Wai zai fito.
Eh, ni ma na karanta.
Muna dai jira mu gani ba.
Allah ya sa.
Wai zai fito yaƙin
Da aka ce bata da hankali, da hankalinta wannan shine tunani. Dama shekaru in suka yi yawa, ai ɗiyanka suna iya baka shawara.
Sosai.
Da farko da ka haifi ɗanka, ka ba shi tarbiyya, ka ba shi shawara. Kuma in ka kwana biyu kai ma hankalinka ya ɗan shekaru sun ja ka, kamar ka yi firimi za a ce ya kamata ɗiyanka sun baka shawara ka ɗauka inda hankali ya jikinka. Kamata ya dama tun farko ma ya ɗage takarar shi. Amma ni na tabbatar da cewa dama Paul Biya ya ɗage takarar shi tunda ya bar ministocin shi biyu su tsaya takara a wata jam'iyya daban. Kenan tun daga nan ma ya ba da kaye. Kawai mu yanzu abin da muke tsumai a fara yaƙin neman zaɓe daga nan, mu mun san ɗan takararmu. Ni fata Kawai babana ya zama shugaban ƙasar Kamaru, ni ma in yi wannan ƙasa wurin kanuwa na.
Issa Tchiroma.
To, ka zama ɗan shugaba.
Ni ne Alhaji Sani Isa, wanda aka fi sani da Sani Audi daga nan Magaria Kitari ta Jamhuriyar Nijar. Wassalam, ina sauraron ku.
Madalla, mun gode tsohon direba. Allah ya sa hakan. Allah ya mana zaɓi shugabanni na gari.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Tauraruwar al'umma, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
Muna nan cikin ƙoshin lafiya, haka ya kasance.
Aishatu Alhassan.
Hajiya Aishatu.
Wata sabon gani.
Kwana biyu.
Kwana da yawa ma.
Barka da yau, barka da Juma'a.
Ana duniya.
Barka.
Ana kallon mu ba turo voice. Haka ta ce, ta ce tana kallon mu ba ta turo voice.
Barista, barka da yau, barka.
Uwar gida mai capacity.
A gaida sauran ma'aikatan Hausa Bakwai baki ɗaya da injiniyoyi.
Madalla.
Da duk wani mai kallo da saurare a wannan lokaci, na gaishe shi ne mishi fatan alkhairi. Barkanmu da babban rana, fatan alkhairi a gare mu. Ga kwana biyu, kwana biyu shiru, sabgogin shi a hankali. To Allah iya mana, kar ya bar mu da iyawanmu. Na gaishe ku baki ɗaya, ina godewa, ina jin saƙon In dai ba ku ji ni ba dai ban nitsu ba ne, in na nitsu za mu rinƙa abin nan, yiwo voice a Shirin Duniyarmu a Yau in na samu lokaci kam.
Yau na gaisuwa ne.
To na gaishe ku, na yi muku barka da yau. Game da mai neman shawara sirrin gida, abin da zan gaya miki, Allah ya sa ki zama mace ta gari, domin gaskiya ba namiji duka ne zai so irin haka ba, domin ana hangen abin da yake zuwa.
Sosai.
Mun ga sha'anin mu, mu mata she a hankali. An auro mu ma da gidan da sadakin, wani lokacin abin ya motsa mana she a hankali.
A'a, haba. An auro ki banza.
Da gida wanne yake tunawa, amma Zama mai nitsuwa, mai sanin Allah ne, mai komai.
hatta lefe.
Ka gaya mishi cikin nitsuwa, zai yarda. Zai yarda sarai. Ai ba wanda ya ƙi ƙari ko rafi ma ai yana son Bahaushe.
yayyafi sosai.
To wani abin ne, abin da zai zo a gaban nan shi ake tunawa. To Allah ya sa ki mai biyayya ne. Allah ya sa kuma ya amince, Allah ya sa ku dace, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri.
Amina.
Tashi lafiya, Aisha Alhassan.
Madalla, mun gode. Mun gaishe da Malam Kabiru.
Gai mana da mutanen Cibaci.
Da 'yan Cibaci baki ɗaya duk mun gaishe ku. Muna yi muku fatan alkhairi. Mama na Hadiza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
Tauraruwa al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya ga wannan babbar rana.
Alhamdulillah.
Juma'a, in haka ya kasance, alhamdulillah. To na gaishe ku, na gaida Maimuna Abdullahi, ya Barista Abdulaziz Garba da duk irin faɗakarwa da ake kawo a cikin wannan babban talabijin tamu mai tarin albarka. To, game da ita wannan
Brenda.
Wannan 'yar ƙwaya, 'yar ƙwaya ma zan ce.
To.
'Yar ƙwaya, cikakkiya ma kuwa.
'Yar Paul Biya.
Wallahi.
Shugaba mai ran ƙarfi. Domin shi jimawa a mulki ko a duniya ba kowa ne ake ba ba. To, asali wanda abun da mutane ba su sani ba. An bincike ta, muna gani ko jiya ne an binciki kwakwalwanta, ashe ƙwaya ne da kuma shi wanda yake zama da ita, domin ita yanzu a zaman namiji Yadda mata suke yin ta karuwanci nan, a zaman namiji take, matarta ita ta yi drogenta, ta ba ta ƙwayoyi, ta dinga maganganu irin wannan.
Labarin sirri.
Bincike ya nuna, da dumi-duminsa an yi bincike an tarar. Wato tana da matsalar ƙwaƙwalwa da kuma fishi, domin an kore ta a family saboda abin kunya, tun da ta tafi ƙasan waje tana abin kunya. Yanzu tana nan tana ta abin kunya, dalilin da famille suka yi mata koran kare kenan. Domin ko Larabawa a wancan lokacin da suke maguzanci, har an dinga in aka haifi 'ya mace ma a kashe ta kafin su shiga Isra'ila, kafin Annabi ya zo ya gaya musu ga abin da Allah ya ce. To shi sa ba mamaki. To yanzu fishin an kore ta, yanzu haka an yi takarda wanda gado ma ba ta da shi. To duk irin wannan ne da kuma su mazauna inda take, yawanci 'yan adawa irin mutanen su wannan gashi nan su ne suke cika mata ƙwaya take irin abin da take yi. To kun ji asalin dalilin kenan. Kuma muna so idan ana magana a daina ƙabilanci, ana surutai ta ƙabilanci da sauransu.
To.
In ana analyse, a dinga analyse na gaskiya. Kun ga a duk maganganun da ake, ba mu ji an kira sunan irin su Buba Bello, wanda yawanci ma aka ce yana da ciwon farfaɗiya, domin yana magana ma za ku ga yatsotsinsa yana kaduwa. Da su Ciroma wanda a karkace yake. Kuma sun juma a mulkin su ma, amma ba mu ji an fito an yi ƙorafi su a kansu ba. A'a, su 'yan kabila ne, ba za a yi magana a kansu ba. To kun ji yadda sha'anin wani sa'in ɗan adam yake. Shi wani yake gani, bai ganin nashi. Bai ganin nashi. To a gaskiya wannan ne muka ce gara mu fito mu gaya wa al'umma dalilin da ta yi wannan magana wanda ɗa mai mutunci bai zai iya yin wannan ba. Ko a ƙasar Hausa a wancan lokacin ba irin wannan. In aka tarar da yaro yana ko yarinya tana wani karuwanci, wallahi koranta ake. To shi wannan ɗin aka yi mata. Da kuma haɗin bakin 'Yan adawa da suka cika mata ƙwaya a wannan ranar. To shi sa muna gaya muku da dumi-duminsa, an bincika an tarar wannan ɗin ne rashin hankali ne, giya ne, domin ƙwaya giya ne, shi ne juyar mata da kai.
Kuma abin da ta faɗa gaskiya ne ba?
Gaskiya ne ai.
Kamar da muke
Ana gani a zahiri.
Eh, amma abin da ta faɗa gaskiya ne.
Shi ya san me isa shi wannan ɗan talikin mai ƙasa yake nan har yanzu, wanda a gaskiya ya kawo agaji, ya kawo agaji.
Kuma ya kawo ɓaci.
Zamanin Ahidjo ba komai a ƙasar Kamaru, a halin ba mutane da yawa a Kamaru ne. Ba fi miliyan 8 ba ma zamanin Ahidjo. Amma bai tsinana komai ba. Filin ƙwallo guda nawa ya bari? Guda biyu ne, yawanci a ƙura aka dinga wasanni, domin Kamaru, abu na farko a Kamaru wanda aka fi so shine wasan ƙwallo. To a yanzu hakan nan muna da su sun kusa 16 ko 20 ma zan ce. Ga port wanda Ahidjo bai bari ba, na su Kribi.
To Ahidjon shekara nawa ya kan karagar mulki? Wannan shekarun shi 44 da uku.
Kamaru da Chadi, Kamaru da Gabon, Kamaru da Congo, Kamaru, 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 wato abubuwan ba zan iya lissafa ba gaskiya fi sabilillahi. Ba zan iya lissafa ba. To shi sa muna jinjina wannan ɗan taliki a matsayin mu na musulmai. Mun bar wa Allah zaɓi, mun bar wa Allah zaɓi. Kuma in abun nan ne ya zama na duk tsofaffin nan, har da su namu mutanen da ba ambato sunayensu ba, wanda a ciki an ce akwai mai ciwon farfadiya, da kuma wanda gashi yana tafiya ma a karkace yake. Su dukansu, in ma za a yi abu duk su yi dégagé, su koma gefe, in matasan ne, kila daga cikinsu a yi. Amma muddin wannan ɗin suna nan ba dama a bari, ba zai yiwu ba, domin shi siyasa intérêt ne, intérêt ne, wannan gara mu sani. A taƙaice, wannan na fito in gaya wa al'umma da suke sauraron mu game da ita wannan 'yar ƙwayan karuwa wanda iyayenta suka yi watsi da ita. To, ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu, da Adamu Sadu da dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, a huta lafiya. Hausa Bakwai.
Madalla.
Madalla, mun gode, babban yaya. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Tare da gabatar da Duniyar Mu a Yau, ina muku fatan alkhairi. Sunana Dauda Sabon Kawo, Najeriya, Kaduna. Hakika ni zan tofa albarkacin bakina ne akan magana da wannan yarinya ta yi, 'yar shugaban ƙasa Paul Biya. Gaskiya samun irin ta yanzu a duniyar nan akwai aiki. Gaskiya ita ta yi namijin ƙoƙari gaskiya, kuma dama dai ko bata kai wannan maganan ba, mutanen Kamaru ya zama ƙalubale a gare su, su fito su zaɓa mutum na gari, su bar ma Allah sauran. Duk mutanenmu da suke ƙasar Afirka, mu da muke ƙasar Afirka mun san zaluncin da ake mana, amma mu, ni, ku, duka mu talakawa babu yadda muka iya, sai dai mu bar ma Allah. Duk maganan da wani zai yi ko wasu su yi, dukanmu ba abin da za mu iya wallahi.
Haka ne.
Tallahi dai mu bar ma Allah sauran, mu fita mu yi zaɓe, mu bar ma Allah. Ko mun daren daɗewa, Allah ya saka mana. Daga naku mai ƙaunar Hausa Bakwai, Dauda Sabon Kawo, Najeriya, Kaduna.
Madalla, mun gode Malam Dauda. Allah saka da alkhairi, maganan ka kusa.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ƙoƙari. Allah ya kiyaye muna ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Alhamdulillah.
Azizu Isa lafiya ko? Don tun shekaran jiya ne ba mu ganin ta. Allah ya sa alheri ne kuma tana lafiya.
Alhamdulillah.
Ziza ba ta da lafiya.
Game batun zaɓen da za a yi Kamarun, mu dai addu'a za mu raka da Kamarun, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Amin.
Don 'yan adawan su dai ƙoƙari su haɗa kansu ne. In ba su haɗa kansu ba, abin zai yi wuya. Kuma sai dai mu ce Allah ya kwata ya ba su. Don ko sun haɗa kansu ma, kun san wanda ke kan mulki ya fi kowa iya dabaru. Ya fi kowa iya dabarun yadda suke yi su zama sarakunan, su koma su hau su zama sarakunan dole. Allah zai ba su 'yan Kamarun nasara, ya sa kuma a yi zaɓe lafiya. Allah ya zaɓa musu mafi alheri. Game batun sirrin gida. To, a gaskiya dai ana iya a yi haka nan.
Wani ma har da mota, wani ma ran da aka ɗaura auren ma kan jima Saudiya suka kwana suka zo duka babanta ya sponsor. Aka je umra aka komo kan su kuma gidan kuma an gyara suka shiga ciki. Aka sa su cikin sabon da babanta ya bayar har da mota. Ana yi, amma in ita yarinyar da kanta mai mutunci ne. Kada zama ana nan kwana biyu, eh, babana yayi kaza. Ko babanki ya bashi gida da mota, ya kuma bashi aiki ma, ba shi zai gwada ya aure ki sa bai da 'yancin kanshi ba. Dole ne ya yi 'yancin kanshi. Don an bashi gida a ce za ki ta wulakanta shi, wannan bai yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Amma in ba ta iya ta gaya, in ba ta iya ta gaya mishi, ai sai ta ce ya turo magabatan shi. In suka zo wurin uban nata, ai sai uban ta ya ce to ni ka'ida na ne in ka zo neman 'yata zan ba da gida, lefe ma na yafe. Shi ya gaya ma iyayen shi, wanda magabatan shi za su zo neman auren nan. Shi a gaya musu, don ba ya ba shi gida ai ba da sanin iyayen shi ba. Amma ga magabatan shi su suka je su ma su zauna da yaron. In an amince ai shi kenan. Ko da yake dai ba kowa zai so ba, amma wasu kuma za su so. Allah ya zaɓa mafi alheri, Allah ya sa a dace. Ina gaida kowa, ina gaida Maimunatu Sa'adu, ina gaida kowa Hausa Bakwai. Salamu alaikum. Allah ya mai da ku gida lafiya. Barkanmu da Juma'a kuma. Allah ya ba mu alherin da ke ciki.
Amin. Madalla, mun gode Hajiya Mami. Hadizatu Isa dai bata ji daɗi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Da fata an waye garin Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
Barka da Juma'a.
Barka.
Ya kuke ne? Barkanmu da Juma'a. To 'yata Maimunatu, aka yi ne, ya gida, ya yaran nan?
Lafiya ƙalau.
ya gidan Namu? To an gaishe ku fa da kyau da kyau. To mai gida, ya aka yi ne? Barka fa da Juma'a mai gida. Ina hula ne ne?
Barka
wa manta hula ne ne mai gida? To na gaishe ku, na gaishe ku da kyau, ya ruwa? To yaya barista?
Hula wajen wanki.
An waye gari lafiya. To an gaishe ku. Ina 'yata Hadiza take ne? Jikin ne ko To an gaishe ta duk da ta kasance.
Hadiza ba lafiya.
To ni dai batun Brenda wallahi ta yi magana mai kyau. Yarinyar nan ta san abin da ubanta yake ciki. Ta san bai cikin hankalinta. Ta san gongon da uwarta su suke da Kamaru a nan kuma ba su kyautatawa. Da suna kyautatawa, wallahi da abinci bai tsada ba. Ni da abu ɗaya ne mai damuna da Kamaru, wannan batun tsadan abinci. Tsadan abinci yanzu haka nan kifin dala 50 babu a kasuwa, daga dala 100 ne ka shiga wuri ya haura. Buhun gaba na 40 shi 100. Komai hakan nan dai. Komai dai hakan nan. Tumatur ba na dala 10 shi daga dala 20. Yaran mu yanzu da Faransa, yaro bai iya kiran dala 7 ba da Faransa. Yaro bai iya kiran dala 8 da Faransa ba. Yaro bai iya kiran dala 13 da Faransa ba. Bai iya kiran dala 12 da Faransa ba.
Kuma haka ne Sai da Hausa.
bai iya kiran dala 14 da Faransa ba. Daga dala 5, shi dala 10, shi 15, shi 20, shi 25, shi Allah ya kawo mana wannan canjin rayuwa.
Gaskiya, wallahi. Amin.
Ko da shi RDPC ne, su canja mana ra'ayi, su dawo mana da komai ya zama baya, a yi sauƙin rayuwa, to sai mu ci gaba da zama. To Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Batun sirrin gida kuma zancen shi a hankali. Gaskiya mazajen yanzu da yawa ba sa son haka. Don yaran matan yanzu sai a hankali. Namiji ya yi wahalar shi ma, Ya ƙara zaman auren ɗin.
wulakanci, gori. Ban
Ai shi ne ai na faɗi.
Shi dai ya mai ilimi kan gaskiya, ya mai ilimi kan za ta iya zama da miji a gidan iyayenta kuma ba gori ba komai, ko kuma ya mai tarbiyya. Wallahi in ta sha tarbiyya ba gori ba komai.
Wataran wata rana.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amina.
Allah ya rufa mana asiri kuma duniya da lahira. Na gaishe ku, kira ku Baba Zura muku sama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai na sake dawowa. Ai wanda ya fito yake maganar nan batun Brenda ba cikin hankali ta yi ba. Wallahi mutanen RDPC ne. Amma Brenda ta san abin da take sarai. In ta sha ƙwayanta, ai ba aka ce ko mutum ne sha giya in ya zo na zagin ka daman da niyya.
Sosai, yana da matsala da kai ne.
Ta san abin da ake sarai, ta san komai.
Kin san dole ne za a yi ƙoƙari a saka
yara. Muke so. Mun gaji da wahala. Mun gaji da wahala 'yan RDPC, mun gaji da wahala.
Madalla, mun gode uwar gida ran gida, uwar gidan Abdulaziz Garba, an gaishe ki.
Kin gaskiya mutanen RDPC ne.
To kafin dai na rufe wannan shiri zan karanta saƙonninmu. Wannan a Facebook yake ce Abba DN yake cewa Hausa Bakwai, matasan Kamaru ya kamata mu gane ko ku gane cewa duniyar yanzu da matasa take tafiya a yau.
Wannan haka take, Malam Abba, madalla, mun gode. Ga wani ɗan uwa nan yake cewa, "Salamu alaikum." Wa alaikum salam, 'yar uwa abokiyar aiki. Ina yi muku fatan alkhairi. Mu ma muna yi maka fatan alkhairi. Hakika ina jin daɗin wannan tattaunawa, musamman wannan batu da kuke yi akan maganar zaɓe a ƙasar Kamaru. Yarinyar shugaban ƙasa ta tabbata 'yar fafutukar kare dimokuraɗiyya. Wannan abin a yaba mata ne, musamman ganin halin da al'ummar ƙasar Kamaru ke ciki. Muhammad Usama Suleiman, ɗan jarida daga jihar Taraba, Najeriya. Madalla, mun gode ɗan uwa.
Takwara.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. To da mun kawo ƙarshen wannan shiri, ina gaida dukkanin masu kallo da sauraro da masu ƙoƙarin aiko mana sautuka da kuma saƙonni. Muna yaba muku don ku muke wannan zaure, idan babu ku babu mu. A madadin abokan aiki na, ina tare da Abdul Aziz Garba, Barista Yaya, Injiniya Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu haɗu wani makon insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.